الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai iko akan kowa da komi, wanda ya ba mu iko da damar kasancewa a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, wadda aka fi sani da suna Darul Arqam li Tahfizil Qur'an wa Dirasat Islamiyya, da ke nan Tudun Wada, Premier Road, Hayin Malam Ƙa'ilu, domin shaidar a ba da tallafi ga marayu wanda duk shekara an ka saba bayarwa. A bisa iko da ƙaddarawa ta Ubangiji, wannan shekaran ma an tanadi wannan abu zuwa ga marayu maza da mata. Kuma insha Allahul Karim, bayan ƙaddamar da nasiha, za a gabatar da wayannan sadakoki zuwa ga wayannan ɗalibai. Kamin farawa, zan yi amfani da wannan dama in gayyato Malama Nafisa Abubakar domin ta haskaka wannan wuri da karatun Alƙur'ani mai girma. Idan Malama Nafisa Abubakar tana kusa, sai ta matso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل.
To aka kira shi dai. Ce mai ga malam.
وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر والذين ينفقون في سبيل والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Masha Allahu, karatun Alƙur'ani mai girma kenan aka ji daga bakin Malama Nafisa Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba da ke kan takardar jadawalin da ake bani shine akwai buɗe taro da addu'a wanda zan gayyato Aisha Muhammad Dogon Yaro ta buɗe mana wannan taro da addu'a. Aisha Muhammad Dogon Yaro. In ba ta nan, sai mu gayyato Safiya Abubakar.
Amin. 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 Amin.
Masha Allahu, addu'a kenan aka ji daga bakin Malama Safiya Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Kamin gayyato malamar da za ta yi muna maraba da baki, ina amfani da wannan dama in gabatar da babban malaminmu kuma babban limamin masallacin Umar bin Khattab, shine Malam Sheikh Ahmad Umar bin Kanoma, wanda tuni bisa ga lokacin da aka sa ya gabato a wannan wuri. Allah ya saka wa malam da alkhairi da karɓa wannan gayyata tamu. Zan yi amfani da wannan dama in gayyato Malama Saratu Muhammad ta yi mana maraba da bakin da suka gayyato. Malama Saratu Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuri da kuma ya kawo
Da Allah je ka ce su rubuto min sunayen 'yan kwamiti.
Allah ka albarkaci kwanakin mu.
Je wurin ko Malama Sadiya ko waccan ta gefe.
Muna kuma godiya ga 'yan Kwamitin marayu da malamai da duk wanda ya sa wani abu cikin wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Su rubuto min sunayen 'yan kwamiti.
Wanda kuma bai sa ba yana da niyya, Ubangiji Allah ya bashi iko. Wayanda suka zo, Allah ya mayar da su lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin, amin.
Masha Allah, jawabin maraba da baki kenan aka ji daga bakin Malama Saratu Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani a kowace shekara, a kwamitin da'awa da taimakon marayu da mabukata na wannan makaranta shine a kowace shekara ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka Darul Arqam yake gabatar da wannan tallafi zuwa ga marayu. Allah ya saka da alkhairi. A kowace shekara sukan yi ƙoƙari domin ganin sun ba da atamfofi, yaduka ko shaddodi, kayan abinci da kuɗaɗe da ma abun ƙunsawa na lalle ga mata. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kai abun a cikin mizani na kyakkyawan ayyukan kowa da kowa a cikin mu. Abu na gaba shine akwai tarihin ita wannan ƙungiya, wanda zan yi amfani da wannan dama in gayyato Malama Sadiya Abdulhamid a taƙaice a gurguje, domin malam yana da uzuri, ta yi sauri ta gabatar da abin da za ta gabatar domin ba malam dama domin gabatar da nasiha.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Yawwa.
السلام عليكم ورحمة الله. Wannan kwamiti mai albarka an fara shi ne a ranar Juma'a 27 ga watan biyu shekara ta 2019. An fara wannan kwamiti mai albarka da mata biyar da maza guda biyu. Manufofin wannan ƙungiya ya haɗa daga cikinsu akwai da'awa, taimaka ma marayu da mabuƙata, da kuma tallafa ma yara domin samun karatu na Islamiyya da na boko. Hanyoyin samun kuɗaɗe na wannan kwamiti mai albarka. Da farko, wannan kwamiti yana samun kuɗaɗe ne ta hanyar mambobinta da suka alƙawarta ma kansu cewa duk wata za su ba da abin da Allah ya hore musu domin a tattara A samu abin da za a sallami marayu da su. Shekara ta farko an tallafa ma maraya wasu mabukata da abin da za su sayi suga da shi. A shekara ta biyu mun tallafa ma marayu 12. Shekara ta uku an tallafa ma maraya 24. A yayin da shekara ta huɗu da Allah ya albarkace mu da samun ƙarin membobi tun daga abin da ya shafi ɓangaren Islamiyya da boko, dukkan su sai muka samu daga kuma FMC mun samu waɗanda su ma duk wata suka ba da gudunmawa domin gudanar da wannan kwamiti. A shekarar bara an samu mutum 63 wanda aka taimaka wa marayu da kuma mabukata biyar. A bara mun samu jarabawa domin ba a ba marayun mu sutura ba, amma bana cikin ikon Allah, Allah ya albarkace mu da wani asusu da aka ba da shawara a cikin wannan makaranta mai albarka. Asusun yana taimakon marayu da kuma taimakon kai da kai bisa ga zuba abin da duk mutum ya zuba zai ɗauka, sannan kuma ga sadakar marayu. To bisa ga wannan asusu Allah ya taimaka an samu an sai sutura, a yayin da bana kowane maraya zai amfana da suga, zai amfana da masara da awa da shinkafa da kuma sutura insha Allah. Sannan muna samun taimako daga mutane daban-daban, tun daga abin da ya haɗa daga ɗalibanmu matan aure da kuma mazajensu da 'yan uwansu, dukkansu suna taimakawa domin gudanar da wannan kwamiti mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wayanda ba za mu manta da su ba, duk shekara suna ba da gudunmawarsu, irin su babanmu malaminmu Sheikh Ahmad Umar Kanoma da Alhaji Isa Tambuwal da Alhaji Naziru Ladan, Alhaji Hamis Abubakar, Hajiya Sa'adatu Isa Tambuwal, matar tsohon gwamnan jihar Zamfara, Mejo Yakubu Jibo, Malama Nafisa Yako, Alhaji Ibrahim Shehu Je, da Sa'in Gusau, Mujtafa Isa, Bello Kuteri, Hajara Muhammad Harun, Huzaifa Abubakar, da dai sauran wanda lokaci ba zai ba da dama a ambace su ba, dukkan su muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma har yanzu wannan kwamiti mai albarka ƙofa a buɗe take ga duk mai son ya taimaka, tun daga abin da ya shafi abinci, sutura da kuɗaɗe, dukkan su ƙofa a buɗe take. Idan mutum zai bayar duk wata ko kuma sai in lokaci ya matso, dukkan su dai muna maraba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tarihin wannan ƙungiya kenan aka ji daga bakin Malama Sadiya Abdulhamid. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Abu na gaba a gurguje shine gabatar da nasiha wadda babban malaminmu kuma babban limamin masallacin Sheikh, babban limamin masallacin Umar bin Khattab da ke nan bypass, Malam Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma, wanda zai gabatar. Akramakallahu, bismillah.
Za ka iya ɗauko shi haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina.
الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa mahalarta gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin ikon Allah da baiwarsa, gashi ya koma nuna mana wata shekara ta juyo, wani watan Ramadana mai albarka ya zo, kuma mun koma haɗuwa a wannan cibiya ta musulunci, a wannan makaranta, ƙarƙashin gayyatar wannan kwamiti mai albarka na kula da marayu, taimaka ma marayu da masu ƙaramin ƙarfi, domin haɗu domin a koma gudanar da wannan aiki na alkhairi. Falillahi alhamdu wal minna. Ko da ma shi musulunci ya nemi abin da aka ce ma al'amalul jama'i, wata a haɗu a yi aiki. Da Allah zai ce a yi aiki, sai ce wa qul i'malu, ka ce ku haɗu ku yi aiki. Duk wanda ka so wani aiki kai ɗai baka iya yin sa. To amma idan an ka haɗu, sai ka ga cewa an hitar da wata fikira mai kyau, An hitar da wani hudda da tsari ingantacce wanda za a gudanar da wasu irin ayyuka na taimaka ma addini, na taimaka ma al'umma. Shi yasa ma da Allah zai magana akan irin wannan sai ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku yi ta'awun, a zo a tattaru a yi ta'awun. Da Allah bai samar da wannan tunani na cewa a yi irin wannan kwamiti ba, da za a yi ta tafiya haka nan ne. Kuma sai Allah ya sa yanzu da yawa cibiyoyi ‘yan uwa mata sun buɗe irin wannan. A makarantar cibiyar Usaimin mun ga wani kwamiti da mata suka kafa, wanda bara ma na halarci yadda sun ka gudanar da rabo da irin tallafi game da irin wannan. A Kulliyatu Zahara ma sai muka samu kwamitin da'awa da ayyuka alkhairi na mata, wanda yake su ma ga abin da ya shahi da'awa yanzu taimakawar da suka yi mana, da ma mun samu wata sabuwar musulma sai mu ce a kai masu su je, in dai mace ce, su je su tattauna da ita, kuma su ci gaba da gudanar da abubuwa da bibiyarta da zuwa duk inda ya kamata a tahi, da duk wani ofis wanda ya kamata a tahi don a ga an tallafa mata, kuma su zama kamar uwa gare ta misali. To wurare da dama yanzu zaka isko irin wannan kwamiti kuma suna gudanar da irin wannan aiki. ‘Yan uwa, kun ga kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, an fara kuma ana ta ƙara samun ci gaba, domin akwai wata ƙa'ida ilahiya, wata ƙa'ida ta Allah. Duk abin da an ka fara, in dai don Allah an ka fara shi, kuma an ka sa niyya maɗaukakiya, alhimmatul aliya, to bai karewa. Ko da waɗanda sun ka fara ɗin nan ba su nan, da izinin Allah, Allah zai sa waɗanda za su biyo bayansu su ɗauki wannan aiki su yi ta tahiya. Kuma fatar da muka yi kenan yanzu, irin wanga aiki waɗanda za su biyo baya sai su ɗauka su ma su yi ta tafiya, ya zama cewa bai yanke ba, wanda shi zai sa hatta da waɗanda sun ka assasa abin, hatta da waɗanda sun ka assasa abin suna da lada gairu mamnunin. ‘Yan uwa, magana harkar marayu da masu ƙaramin ƙarfi, al'amarin ba ɗan ƙarami ba ne. Mabukata sun yawa cikin wannan al'umma, sun yawa buƙatoci cikin ma birane kenan. A ƙauyuka sai ka za ka suka hita ana za a ba da tallafin marayu. To bara da aka soma hita da sunan ita mata uwar gidan gwamna, abin nan rakiya ta yi da sauran ita rakiya ta yi, to sai ta ga irin cincirindon matan da ka haɗuwa mabukata ne, ba kuma su ne an ka kirawo ba. Wannan shi yasa bana sai ta yi wani tunani cewa dole ita ta biɗo kuma wata gudunmawa, kuma dole gudunmawar nan ita ta je ta rarraba wadda taka ganin waɗannan bayan Allah mabukata. Kuma dole an lura da cewa in an baya a baya wasu wurare ba a bayarwa, sai tana rabawa. Wanda yake da ta ci gaba da dole ni kaina dole janyewa ni daga aikin dan ba ni iya, domin akwai inda in an ka tai, akwai rannan da sun ka tafi Bakura, abinda sun ka iso Gusau ƙarfe 1:30 na dare. Eh, lokacin tsaron ga cikin daji kwaloni ma suka tsaya, an ka je an ka sauka, an ka karya, an ka buɗe baki. Ko a saboda mi kenan abin da ya biyo baya, ba sai garin da za a ba, duk inda ta ga cincirindon mata, to sai a tsaya a ba su gudunmawar turame da abinci. Saboda mamaki ga mata, wani da annan wata da an tare da ita ta ce to wai duk da dai mutanen Zamfara suna ƙoƙari kamar yadda suka yi, kamar yadda aka gani yanzu, amma matan ga haka da yayi a basu haka nan, ba sutura, babu menene, domin abin zai baka nauyi saboda irin yadda za su hito. To haka al'amari yake jihar mu ta Zamfara. Marayu wallahi kullum ƙaruwa suka yi, maza da mata. Marayun da ba sama ba ƙasa suna nan da yawa, ba uwa ba uba.
Wasu marayu ba kakanni ma, ba kowa. Akwai bawan Allah da baƙo ne a wani wuri, ya je zauna garin har ya yi aure, ya haifi 'ya'ya, har ya ɗauko wasu 'yan uwan shi guda biyu. To da ɓarayi sun ka shiga garin gaba ɗai, yaran nashi ɗaya an ka bari, da shi da waɗannan da ya ɗauko da matan shi na aure guda biyu da wasu ma daga cikin manyan 'ya'yan shi, duk an ka kashe ɗaya rana lokaci guda. Yanzu suka waye gari ba su san ma daɗa sauran mutanen gari, dole su za su zama uwayen waɗannan yara. Gari guda za a tafi cikin awa guda sai a ce an samar da maraya 70, maraya 70. Kuna ganin duk sanda wannan fitina ta ƙara zafafa, kuna ganin yadda za ku ga 'yan gudun hijira a cikin gari. Kamar yadda nika magana jiya da daddare, anya wai Allah fa zai tambayi gwamnati, Allah zai tambayi al'umma. Ran nan wani mutum ne ya zo ce, malam, ku a jefa a duba 'yan gudun hijira bisa randa bawul ɗin nan suke bacci, bisa randa bawul, bisa ga titi wasu 'yan gudun hijira mata suka bacci. Kuma a duk sanda 'yan gudun hijiran nan na ƙaruwa, ɓannace-ɓannace suna ƙaruwa, akwai miyagun mutane su ko suna nan. An samu wani ma zuwa yake yana bi inda 'yan gudun hijirar suke, in ya dibi wasu sai ce to su zo ya baka su taimako, amma ya san irin waɗanda ya ka zaɓa ya ba su. Yanzu nan kahin in hito, wata mata ta zo da wasu 'yan mata guda biyu, kila waga shekara ta 11, kila waga shekara 13. Ta ce, malam, waɗannan marayu ne kuma ba su da ƙasa ba su da sama, su ma da sun ka ga tawaga gudun hijira ta hito, ita ba su ma waɗannan yaran sun ka bi su. Aka tambayi waɗannan matan, suka ce i lalle an kashe uwarsu, an kashe ubansu, an kashe kakansu, ba su da yanne, ba su da kowa, shi yasa su ma sun ka zo da su. Yanzu da sun ka zo da su Gusau, suka ce to ku ku je naku bara daban. Ita wannan mata ita ta tausasa ta ce irin waɗanga yara ana barin su, to bari ta ɗan yi masu wurin bacci, ita ka ɗan ba su wurin da suke kwantawa. To musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minan ƴan uwan juna ne. In mun ka ce muna ta kanmu kawai, babu ruwanmu da waɗannan mabukata, to akwai matsala. Don haka irin waɗanga ayyuka to na cewa za a yi da su, kuma a ɗauki duk hanyar da za a ɗauka ya zama cewa abin bai kare ba. Ko da ma inda matsala ta kai tashi, ya zama cewa ku sai dai ku nemi taimako ba ku taimakawa. To amma in ya zama ko wanda ya assasa abu shi ma da abin da Allah ya sauƙaƙa, shi ma yana taimakawa, shi zai sa wani ya zo ya taimaka. Ran da mun ka zauna magana ciyarwa wadda aka yi Ramadana a masallaci Umar ibn al-Khattab, an tambayi shugaban kwamitin masallaci, babu tiya aje da lokacin za a fara kuma azumi, babu tiya aje. To ya za a yi? Dole nan sai na ce to abinda za a yi yanzu, mu mu buɗa mu fara da kanmu. Sai ni ce ni bari in faɗi to ga gudunmawar da zan bayar. Ni ce na'ibi na ya faɗi abin da zai bayar, a bi layi. To dan nan Allah ya ƙaddarce mu aka samu abin da za a farawa. Wani ma sai ya ce to tunda abin na ƙurewa, bari ya ɗan yau abincin na ɗaya rana farko, tunda kafin a harhaɗa abubuwan na aji. To da haka yanzu ciyarwar nana ana yi, kuma mutane suna nan suna kawo tallafi, suna kawo gudunmawa. To abinda ibda abi nafsika, wannan kuma ita ce hanyar magabatan mu salafus salih. Duk wani alkhairi da za su kira, kuma su ma sai su yi musharaka, wajen aiwatar da alhairin nan, sai ya zama sun samu lada biyu: assasawa, jagorancin abun, sannan su ma sun samu wani abu, sun samu lada ciki, kuma sun sa wani abu. Ba zai hana su masu gudanar da abu ba, in wani abu ya zo da har su su samu, in an ayyana an ce to su ma 'yan kwamiti an ba su kaza, ba zai hana su yi amfani da wannan ba, kuma bai rage masu ladar su daga komi ba, bai rage masu ladar su ga komi. Don haka ƙarin kira, wannan tahiya da ake a kanta a ƙara ƙarfafa ta. Wannan makaranta ita ta zo ta haskaka duk unguwar ga gaba ɗaya, wanda babu wani wuri inda aka irin abubuwa haka. To kuma ya zama cewa an kai tsaye wata rana sai a ga cewa an faɗaɗa wajen ma mutanen da za a ba gudunmawa da mutanen da za a taimaka ma wata rana, sannan da abubuwan da ma za a samu. Kullum mu daure. Yanzu wani jiran ɗaya kai ya ji da irin wannan, wani bai sani ba. Akwai bayin Allah waɗanda in sun sani za a iya kawo gudunmawa, za a iya kawo taimako. Wata rana ma insha Allahu za a kawo taimako wanda ba a ma tsammani. In dai an sani akwai bayin Allah masu ciyarwa, almunfiqun, masu ciyarwa, masu tausai, masu jinƙayi, wanda in ba don muna da waɗannan mutane ba, da tawaga halin da muke ciki, to da ba san inda za a je hakan mu ba. Bare ni dai wannan shekara, wallahi al'azimi, ni ban taɓa samun ƙalubale irin wannan shekara ba. Ko yaushe. Yanzu shekaran jiya ina saurin in je, zan je tafsiri can, zan je ƙofar Yarima. Ina buɗowa, ni ba wanda ya man bayani, ina buɗowa abin da mun ka isko 'yan gudun hijira sun shahe ƙofar gaba ɗai, har inda zan buɗa in hito duk sun shahe. An ka isko 'yan gudun hijira 65 ga sunan zanne, ga su mabukata su ga su can sun koma. Muka ce musu to a yi sauri su koma can masallaci. Mun yi sa'a wani ya ɗauko gudunmawa ta kuɗi 400,000 ya ce a sa ma 'yan gudun hijira. Sai a je can, abin da su dokta suka fitar na ɗan abin da za a ba 'yan gudun hijira na gudunmawa da sadaka da taimako na bawan Allah mai ƙoƙari mai taimakawa Abdulaziz Yari. To a je a ɗauka a ɗan tsara, kwamitin ayyuka alkhairi na mu'assasa su ci gaba da tsarawa, a yi sauri a samu a sallami wa'annan niya. Yanzu ma jiya da shi ya yi ta biyata, shi shugaban kwamitin ayyukan alkhairi ɗin, ban samu ma lokaci ba, na ce mashi yanzu in sun kai tsarin, ku yi sauri, in kun kai tsarin ka je ka isko dokta, ku gwada mashi ga tsarin da kun kai a baya, tunda kun ga 'yan gudun hijira ga wasu daga Damba suke, wasu daga ina suke, wasu daga ina suke, kuma kun ga halin da suke ciki. Kuma inda sun ka tabbatar da sun ka shata takarda, sai an ka ce abin nan lambar waya. To an rubuta 'yan gudun hijira 100 ba mai waya, 100 ba mai waya. Bare ka san cewa shi kenan ne. Wata 'yan gudun hijira ce, to waya garinmu ko mazanmu suna da waya? Ba mai waya. Wallahi wasu abin tausayi, ba talkami, haka nan suke yawo ba talkami. Sannan ga yara goye, ga yara jaye, wasu yaran an kashe uwayensu. To irin wannan kenan ne. To alhamdulillah dai samun mutane masu taimakawa, masu yi, yana ɗan sauƙaƙa wannan al'amari. Abinda muke ƙara addu'a, Allah ya ƙarfafa mana waɗanga ayyuka, ya ba mu ikon ɗorewa da gudanar da waɗannan ayyuka. Waɗannan cibiyoyi da Allah ya ƙara ƙarfafa su, masu ba da shawara da duk masu taimakawa, Allah ya sa musu albarka. Waɗannan marayu muna roƙo ga Allah ya zama tare da su, su ma wata rana su tuna. Wani yana malami yana gaya mana a Bauchi ne, wata marainiya da Allah ya ba ta dama da ta yi karatu sai ta soma aiki irin NGO ɗin nan na waje. NGO nan waje suna ba da kuɗaɗe da zagayen da suka yi, ita ayyukan da suka yi Afirka ta yamma, jirage suka hawa, Alawus sai ta dawo da mi, to sai ta yi tunani me za ta yi, sai ta tuna a da wata na marainiya an ɗauke ta an ci gaba da taimaka mata, to bari ta dawo ɓangaren marayu, bari ta je inda cibiyar marayu da sauransu. An ce ran nan sun zo sun yi taro, an ce to yanzu dai asusu yana da 370,000 da wani abu. Ana taro kullum ana faɗi, sai bawai Allah nan ta tashi ta ce to ita ga ta kowace ce wannan asusun ta kawo ta gudunmuwa ta yanzu kahin gaba don a taimaka ma waɗannan marayu. Ana jiran a ji 50,000 ko 100,000, sai ta ce ga miliyan 10 ƙasa. Sai da shugaba ya miƙe tsaye, duk mata an ka zo an ka ɗibe ta da sauransu, ga miliyan 10 ƙasa a bayat, ga 'yan turame can 3,000 na zo da su a bayat, da izinin Allah za ta ci gaba da ba da gudunmawa. Ta cire gudunmawa shahari ta wata. To wata rana wanda an maraya ko wanda an marainiya ta tuna ita an tallafa mata, to ita ma za ta yi ƙoƙari ta tallafa. To Allah ya mana muwafaka. Da yake tun jiya na gaya ma shi Dokta uzuri cewa zan zo da wuri, har ni riga dokta ɗin da wanda shi da ya ce zai bi ni, zai isko ni gida ya ɗauke ni mu ɗan biya wasu wurare. Ni ce eh eh, ni ban ni dai in na taso in zo, don wancan wuri bai kamata in latti ba. To har na kusa rigen dokta kenan. To insha Allahu muna fata alkhairi bisa ga wannan niyya. Wannan ta gudunmawa rabi kamar da an kai bara ga ta nan ne shinkafa ce, rabi na yan kwamiti ce, rabi ta yan kwamiti, rabi sai a ƙara ma marayu. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma 'yan kwamiti sun yahe sai a ba mara.
A cikin wa'azi mun ce ai su yan kwamiti suna umfano, halan ne, halan ne su ma su umfana. Kuma ai yan kwamiti suna da wasu can, ko suna da hali, ko suna da hali, to wata na can kuma ba ta nan ba ƙarƙashi kuma tana son yattiya daga yan kwamiti. Kila yan kwamiti ko da ta yi iya ƙoƙarinta da yawa da taka yi, dole dai tana da wadda za ta yi. Tunda yanzu shi yasa aka samu ma banda abin da aka yi mu ma mu samu ƙarƙashin namu abin da muka samu ɗin mu yi, in ba don muna samun ba abubuwan babu. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya saka da alkhairi. A yi mana addu'a, a yi ma musulunci addu'a. Wannan hali da muke ciki yanzu, kura ta kai bango. Wannan musiba da Isra'ila ta ballo mana da Amerika yanzu sun jefa musulunci cikin wani abu, kuma wallahi akwai mummunan manufarsu. Allah ya sa su ƙasashen musulmi su gane. Yanzu ana cikin wannan rikici, ita Iran tana kai hari ga sansanin Amerika, sai Isra'ila ta kai hari matatan mai, matatan man Saudiya, kuma tsakiyar matatan mai. To yanzu sirri ya fara tonuwa cewa dan Iran ta hito hili ta ce wallahi bata kai wannan hari ba. Da mi za ta kai ma matatan mai fito? Inda ta ce za ta kai hari sansanin Amerika da duk wani wuri wanda ta san na Amerika ne a Riyadh da mi, kuma ta kai hare-hare nan ne, amma ba za ta kai ma wani cibiyar gwamnati ba, ba za ta kai ma wani ofis ba, ba za ta kai ma cibiyar tattalin arziki ba, sai in ta Amerika ce. Wani kamfani da ta kai ma hari nan wajen Riyadh, to kamfanin Amerika ne. To kaga suna ƙoƙari su haddasa don su a ce wutar ta ƙara tashi, kuma ƙoƙari suka yi su ja wannan al'amari ya dagula aikin umra, sannan ya kawo ma aikin hajji matsala. Suna cikin abin da suke so su yi. To sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana fita. Duk dai malamai na sunna sun yi bayani wanda ya kamata su yi. Komi kyamanmu da 'yan Shi'a da ƙiyayyenmu da Shi'a, mun sani, mun sani yau cin nasarar Iran ƙara Shi'a za ta ƙara ƙarfi Najeriya. Amma kuma tunda sunna ta ce, tunda malaman sunna sun ce idan ana faɗa tsakanin 'yan Shi'a da Yahudawa, wajibi ne ga Ahlus Sunna ya taimaka ma 'yan Shi'a. Ni a taimako ya bata, saboda su Yahudawan nan duk duniya ta sani in sun gama da Iran to wurin wa sun ka yi? Za su tafi wurin Saudiya. Ba inda ta tsone masu in banda Iran, babu ƙasar musulmin da ta tsone masu ido kamar Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya.
Kowa san can sun kai. In sun ka gama sun faɗi, kuma duk duniya yanzu ta sani abin da da a ɓoye sun yi ta hili hariɗa map ɗin sabon map na Isra'ila. Ga ministan harkokin wajen Amerika ya hito ya faɗi sabon map ɗin nan, iyakan na can Madina, har cikin Madina, Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Yahuda, dole su kwashe ta wannan wuri su haɗa. Kuma babu abin da musulmi an kai, babu irin alƙawalin da Amerika ba ta yi ba musulmi ba da ku taimake ni mu yaƙi Iraki, sai in taimaka a kafa Falasɗinu. An kai wannan ba a yi ba. Ku taimake mu mu rosa Libya, mu kashe Gaddafi, amma zan yadda zan taimaka maku a yi ƙasar Falasɗinu biyu har yanzu. To ga yaƙin gama na Hamas, ku bari yanzu da an gama yaƙin ga to za a samar da daulatai ne, to duk ba ko guda wanda sun ga cika. To mu yi ta addu'a, mu mai da al'amarin mu ga Allah, fitinonin mu na cikin gida Allah ya kawo mana sauƙi. Na ƙarshe kuma wannan sulhi yanzu wanda za mu je mu zauna, ku yi mana addu'a Allah ya sa mu ci nasara. Yau zama na biyar ne za mu yi, zama na biyar. To Allah ba mu ikon nasara, Allah taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji nasiha mai ratsa jiki daga bakin babban malaminmu a Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, babban limamin masallacin Umar bin Khattabi da ke nan bypass. Dama ya ba da uzuri cewa yana da uzuri, kuma alhamdulillahi cikin ta wadda take mai ratsa jiki da kuma ƙara ƙarfafa gwiwa ga su 'yan wannan kwamiti.
Sunayen waɗanda za su gabatar da kayan marayu. Kamar Muhammad ya zama namba.
Lambobin.
Sunayen waɗanda za su ba da kayan marayu. Sai an kira ya rage.
Na'am, kamin ci gaba da abun da ke ga jadawalin da aka bani, ina amfani da wannan dama in yi maraba da wanda yake shine darakta na wannan makaranta mai albarka kuma babban na'ibin wannan masallaci da muka faɗa, Umar bin Khattab, wanda Malam Ahmad Ibn Umar Kano. Ina amfani da wannan dama in yi maraba da Dr. Muhammad Harun, wanda shi ma bisa ƙaddarawa ta Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa ya samu dama. Duka dai Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Abu na gaba da ke kan wannan takarda shine ƙaddamar da kayan sadaka zuwa ga mara. Insha Allahul Karim, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama da takardar da ke hannuna in gayyaci Dr. Muhammad Harun domin ya fara ƙaddamar da wayannan kaya zuwa ga wayannan marayu da aka gayyato. Akramakallahu, tafaddal.
Ban sani ba ko akwai ɗan bayanin da za a yi.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله. Shi dai magana tambihi ko faɗakarwa babu, saboda malaminmu ya riga ya gabatar. Kamala ya riga ya gabatar. Magana dai ita dai ce, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya saka masu wannan 'yan kwamiti da alkhairi. Duk abin da aka samu mutane wanda za su jajirce kuma zai ɗore. Amma idan ba a samu masu jajirtattu ba, wannan abun ba zai ɗore ba kuma zai je ko ina ba. Bisa ga wannan muna jinjina ma 'yan Allah saka musu da alkhairi. Yanda muka ga haka, to Ubangiji Allah ka sa shekara mai zuwa ya kasance abun ya nunnunka bisa ga haka, kuma ya kasance mu ne za mu yi. Ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ji yabo da jinjina ga wannan kwamiti tare da kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Insha Allah zan gayyato daga cikin wayannan marayu malam ya gabatar da wannan sadaka zuwa gare su. Maryam Khamis. Ce in sanar da Mahalarta cewa an saba wannan taro a ranakun Asabar da Lahadi, inda duka yara suna nan. Yau kuma gashi ana yin shi yau ranar yau Talata. Yau Talata mafi yawa yara suna makaranta, suna makarantunsu na boko. Don haka kila za a ji muna ta kiran yara ba su nan. Insha wanda ba mu ba ba kuma in mun ba da list hannun su 'yan wannan kwamiti, daga baya sai ya isko su ya ansa. Maryam Khamis. Eh. Okay, da wannan guda da wannan. Okay, za a ba da jikka guda da kuma turmi guda. Hawwa'u Iliyasu. Marayu da Allah ya ba da a dinga godewa. Abubakar Ibrahim. Mata in ki ansa ki je can ki anshi lalle. Abubakar Ibrahim. Sai Rayanu Muhammad. Rayanu Muhammad. Bai zo ba. Abbas Nasir. Ko ansa, duk wanda anka kira ya ansa, in ya ansa ya ce ya gode. Kai ne Abbas Nasir. Sai Suleiman Sabi'u. Zagayo ta nan. Ko ka ɗan iba ka aza nan. Ɗan riƙe min. Sai Hafsa Abdurrahman. Hafsat Abdurrahman. Ke ce? To. Hassana Isiya. Hassan Isiya. Kai ne Hassan?
To zagayo ta.
Sai Aminu Salis. Amina Salis, afwan, bata zo ba. Zainab Nasir. Zainab Nasir. Ok, ga yanan malama za ta ansan mata. To akramaka Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kai ba ni takardar nan. Na'am, sai zan gayyato Malam Abdulkarim Muhammad. A wanda ya riƙa maka. Shi ma ya ba da wannan sadaka zuwa ga wayansu marayu. Akwai Muhammad Yaqub. Muhammad Yaqub. Muhammad Yaqub. Sai Sauda Umar. Ki ansa, don Allah ku dinga ansa. Hafsa Umar. Ki je ki anshi lalle. Sai Rumaisa Namadi.
Zo.
Amin, amin. Rumaisa Namadi. Ramlatu Nasir. Ramlatu Mansur. Ramlatu Mansur.
Zo ki anshi lalle.
A dinga zuwa mata ana ansan lalle. Abdurrazak Sani. Abdurrazak Sani. Abdurrazak Sani. Alqasim Ibrahim. Alqasim Ibrahim. Ubaida Umar M wane ne?
Malam Sulaiman, okay. Ubaida Umar. Mas'ud Yusuf. Mas'ud Yusuf. Mata a ji an shi lalle. Balkisu Dawud. Balkisu Dawud. Akar makalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Zan kuma gayyato Malama Fatimatu Abdullahi, ita ma ta bada sadaka zuwa ga wasu marayu. Malama Fatimatu Abdullahi. Muhammad Nuhu. Zagayo haka. Malam Atani. Maimunatu Ibrahim. Maimunatu Ibrahim. Ita ce mai tahowa. Ok. Maimunatu Ibrahim.
Da Allah ku dinga ansa in suna kusa mana.
Sai Ruqayya Ismail. Ku dinga cewa na'am in an kira. Ruqayya Ismail. Hafsa Bello.
Hafsa Bello.
Hafsa Bello. Ba ta nan? Aisha Kabiru. Aisha Kabiru. Suhaila Ibrahim. Suhaila Ibrahim. Fatima Aliyu. Fatima Aliyu. Zahariya Khamis. Zahariya Khamis. Aisha At-Tahir. Aisha At-Tahir. A Ramla Mansur. Eh, wannan M menene, Kamilu? Okay. Ba ta nan? Asma'u Harun. Okay. Asma'u Harun. Zainab Tahir. Zainab Tahir. Okay, bata zo ba. Sai Khadija, ba sunan babanta, amma dai an sa Malam Marwan. Khadija Usman. Okay. Sai Abubakar Muhammad. Malama, muna godiya, in kin ba Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Sai Malama Aisha Tukur, in tana kusa sai ta zo ta ba wasu marayu tasu sadaqat. Maryam Bashir. Maryam Bashir. Ban ji ba. Ok, Maryam Bashir. To malam, zagayo sai ka ansa. Ya, sai ka ansa mata tunda ka san shi. Abdulmumin Abdullahi. Abdulmumin Abdullahi. Ok, to. Namiji ne. Sai ka ansa abun nan, ka ɗauki kulli guda biyu. Sai ka je ka anshi lalle guda. A ga macen ƙasa. Abdurrahman Shafi'u.
Mun je ga suna. Duk su ne.
Ok, to zo ka ansa, malam. Hawwa'u Bukhari. Hawwa'u Bukhari. Ok, ya turo ma sunayen. Khadija Bashir.
Mutum nawa ne zaka ɗauka wani? Huɗu ko? Na kai biyu can.
Nasa. Abdulmumin Abdullahi nasa. Hawa'u Bukhari nasa. Khadija Bashir.
Yanzu kenan na kai biyu.
Shikenan. Eh. Okay. An kira sai ka ansa. Sai Khadija Bashir. Khadija Bashir. Najibu Mansur. To malama ita kamata ku ba sai ta bashi. Okay, to yayi. Najibu Mansur. Abdurrahman Bashir. Abdurrahman Bashir. Bai ciki. Sai Usman Rabi'u. Usman Rabi'u. Baya nan. Muhammad Usman. Muhammad Usman. Muhammad Usman. Okay, to. Sai Khadija Yaqub, ni na fara ita.
A cire mata ko?
Ko ka cire gehe ka aje. Sai Ammar, ba suna, ba suna na gaba. Eh? Okay. To in sun zo sai a abun nan. To an ce na Aisha ne ko? Ba kai bane. Daga Aisha. Okay, to. Eh. To ɗauki abun ga guda. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A ga yanan.
Na'am. Wace ce ni gaito yanzu? Wace ce ni gaito? Malama Fatima Abdullahi ce muka gaito ko? Aisha Tukur. Ita ce muka gayyato yanzu. Na'am. Sai Malama Hawwa Garba. In tana kusa sai ta zo ta ba da sadaka ga wasu marayun. Khadija Muhammad. Khadija Muhammad.
Ki ansa mana, kina ta ana miki magana, ki ansa mana.
Je can ki anshi lalle.
Sai ki anshi lalle.
Sai Abdul Ghaffar Rabi'u. Abdul Ghaffar. Ranar malama za ta ansa mashi. Abdul Ghaffar Rabi'u daga can Aisha. Sai Amir. Amir daga ɓangaren Malam Aminu. Amir. Ah, shat abin ga yadi. Sai Hafsa Nasir.
Sai ka ɗaga. Kai fokusin kan screen ɗin abunka. Kai fokusin kan wayar.
Amin, amin.
Da haka nan.
Hafsa Nasir.
Da haka nan.
Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ki kulli guda sai ki je ki anshi lalle. Na'am. Sai Malama Saratu Tukur, in tana kusa sai ta zo ta bada sadaka ga wasu marayu. Malama Saratu Tukur. Za ta ba Ruqayya Ismail.
Ruqayya Ismail.
Ruqayya Ismail. An baki, to wata ce kila. Double ne mu soke ta. Ayi cancel. To iya aiko shi. Sai Walida Ibrahim. Walida Ibrahim. Sai Fatima Khamis. Fatima Khamis.
Walida Ibrahim.
Kalli wata ɗauka da kake mana.
Fatima Khamis. Sai a ɗauki abun nan guda a shi lalle. Ga Fatima Khamis nan. Amin, amin. Sai Hafsa Isa. Hafsa Isa.
Za ka biya ni sai in gaya ma za ka matso kusa ne. To ci gaba da aikinka.
Hafsa Isa ko? Sai Firdausi Isa. Sai Shema'u Lawali. Hafsa Isa ta ansa. Firdausi Isa ta ansa. Shema'u Lawali. Amir Khamis. Amir Khamis. Shine wanga? To. Zo na Amir. To an shi. Diwa da ya kai. Ihsan Nasir. Ihsan Nasir. Wannan Amir a riƙa shi. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai ɓangaren dattawa. Zan gayyato Malama Binta Yahya ta gabatar da sadaka ga waɗannan dattawa. Malama Binta Yahya. Tana nan? Daga cikin uwaye akwai Maman Balaraba. Ba da ni za a ba da oke wannan. Maman Balaraba. Oke, sai masallaci, to an san mata. Sai Manga Mai Gala. Manga Mai Gala, an san mata. Halimatu Salihu. Halimatu Salihu. Tana kusa ita. Salamatu Sulaiman. Halimatu Salihu. Halimatu Usman. Ga Halimatu Usman can. Salamatu Sulaiman. Salamatu Sulaiman.
Wurin ka zuwa daro kana nan. A baka sa ajin mu. Ina ajin mu? Ina ajin mu? Eh?
Ok, nan babu su.
Ko malam ka zuwa makaranta.
A kira, ba ni suna. Iyalan Inna Delu marigayiya suna kusa. Iyalan Inna Delu, to sai ku ɗauka mata ku aje mata.
Sai ka gaya min.
Na masha Allah, wannan shine ƙarshen list ɗin da aka bani na marayu da kuma dattawan da aka ba wannan sadaka. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai a cikin mizani na kyakkyawan ayyuka, ya saka ma waɗanda suka yi wannan gagarumin aiki da alkhairi. Abu na gaba daga cikin takardata shine jawabin godiya, wanda zan gayyaci a daraktan wannan makaranta mai albarka kuma na'ibin masallacin Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, Dr. Rabi'u Shehu, domin ya yi jawabin godiya ga wannan kwamiti da kuma malam da ya gabatar da nasiha da kuma Dr. Muhammad Harun da ya gayyaci wannan rabon sadaka da kuma marayun da muka gayyato da iyaye baki ɗai. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan tsari wanda aka faro shekaru, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ya ɗore har yanzu ga ana yi. Allah muna godiya bisa ga haka. Hakanan godiya ga 'yan kwamiti waɗanda suka jajirce wajen ba da lokacinsu da ma dukiyoyinsu ganin wannan tsari ya ci gaba. Haka nan malaman makarantunmu baki ɗaya nan makarantar Darul Arqam, makarantar Mariri, makarantar Aisha, sashen boko da na Islamiyya, waɗanda duk wata ana musu deduction sun ware wani abu don marayu. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan waɗanda suka ba da gudunmuwa, waɗanda aka sama gidajensu daban-daban suka bayar, wanda ba zan iya tuna sunayensu ba, muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan shi Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, wanda duk shekara sai ya halarto an yi da shi, sannan in ya zo yakan samu wani abu ya bayar, wanda wannan lokacin gudunmuwar shi ga ta nan har shi har mu 'yan kwamiti duka, malam ya haɗa da kowa da kowa. Muna fatar Allah ya saka wa malam da alkhairi. Haka nan 'yan jaridan mu da sauran mutane, haka nan su ma marayun da aka kira kuma su halarto da kuma mabukata da aka sa. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka ga abin da aka ba su. Waɗannan marayu Allah ya zama gata gare su. Allah ya nuna mana lokacin da za su ɗauko su bayar, kamar da malam ya ba da misalin wata ana tallafa mata, yanzu an yi lokacin da ita ta zo ta tallafa ma irin waɗannan kwamitotan da kuɗi naira miliyan 10. Ka ga marainiya ta ma uwa. To Allah mai iko ne akan komai, kowa ka gani baka san wanda zai kasance ba, kamar yadda Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wajada alam yajidka yatiman fa'awa, ashe da ba maraya kake ba, sai Allah ya zama gata gare ka, ya tattaro ka, ya hore waɗanda za su kula da kai. Saboda haka muna fatan wannan marayu Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, su ma waɗannan gajiyayyu mabukata Allah ya saka musu da alkhairi. Duk dai wanda ya ba da gudunmawa kowace iri ce, wadda muka sani wadda ba mu sani ba, muna fatar Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatar baɗi Allah ya kaddare mu da yin gagarumin taro wanda ya fi wannan, mu raba kaya wanda suka nunnunka wannan. Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin godiya kenan aka ji daga bakin daraktan wannan makaranta kuma na'ibin babban masallacin Umar bin Khattab da ke Bypass, Dr. Rabi'u Shehu, Allah ya saka da alkhairi. Kamin abu na gaba, 'yan kwamiti, ina tunatar da ku maganar da malam ya yi. Ya kamata a ce duk shekara shi wannan kwamiti na mu'assasa da ke rabon abinci ku dinga kai mishi takarda, domin akwai sadakar da suke badawa. Malam ya tunatar da su, wanga shi na malam ne wanda ya ba da, amma wancan kwamiti za ku kai ma su ma sai su kula da ku su dinga ba da tasu gudunmawa. Allah madaukakin sarki ya sa a dace. Kamin ba da abun magana ga wanda zai rufe taro da addu'a, muna fatan ya sa ko kuma nan ɗaiɗaikunmu da azumin mu baki, akwai ɗan uwa maƙauci kuma ƙane Musa Adam wanda yake hannun 'yan ta'adda, Musa Usman, wanda kanan Uncle Adam, kowa ya san Uncle Adam wanda yake nan, yana hannunsu sama da wata 2. Ba shi ɗaya ba, da ma sauran musulmi baki ɗaya waɗanda ke hannun waɗannan 'yan ta'adda, Allah maɗaukakin sarki ya amintar da su, Allah ya sa su dawo cikin 'yan uwansu cikin aminci, Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su da ikonsa da duk waɗansu bayi da ke hannun waɗannan 'yan ta'adda. Haka kuma in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su, in ba su da rabon shirya, Allah ka tarwatsa al'amuransu cikin daji. Insha Allah zan gayyato Malama Hannatu Abubakar ta rufe wannan haɗuwa tamu da addu'a. Malama Hannatu Abubakar, bismillah. Na'am, an ce a yi godiya ga wata baiwar Allah da ta kawo turame ƙwara biyar. Muna yi mata addu'a Allah ya saka da alkhairi ya kai a cikin mizani na kyakkyawan ayyuka. Saƙon ya iso hannun 'yan kwamiti.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, wannan taro namu, Ubangiji Allah ka sa mashi albarka. Allah ka sa mashi albarka, Allah ka ɗaukake shi, Allah ka sa mu yi haka. Allah Ubangiji ya nuna mana mun yi haka. Ya Allah, malamanmu da 'yan kwamiti, Allah shi saka masu da alkhairi, Allah shi ɗaukaka su, Allah shi biya masu da buƙatocinsu na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da waɗanda sun ka halarci wanga taro. Ya Allah, an ga bayi naka azzalumai masu cutar da mu al'ummar musulmai, Allah kai mana maganin su. Allah ba su hi ka ba Allah. Allah su ma bayi ne Allah gare ka. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su Ubangiji. In kuma suna da rabon shari'a, Allah ka shiryar da su. In suna da rabon shari'a, Allah ka shirya mana su Allah. In kuma ba su da rabon shari'a, Allah kai mana maganin su Allah. Allah ba su hi ƙarhin ka ba Allah, kai ne ahadus samad. Allah kai mana maganin su Ubangiji. Duk waɗanda aka hannun su Ubangiji, Allah kai musu mahita. Allah kai musu mahita. Wanga dan uwa namu Ubangiji, Allah kai mashi mahita ta alkhairi da shi da kulluhin musulmi Allah. Allah kai mana maganin wa'anga azzalumai Allah. Yan gudun hijiran mu Ubangiji, Allah shi taimake mu. Allah shi taimake su su ma. Allah shi ba mu abin taimakon su Allah. Allah ka nuna mana wanga hitintunu da muke cikin su Allah. Allah ka nuna mana lokacin da za su yaye Allah. Allah ka nuna mana sadda za mu zama cikin aminci Ubangiji. Allah ka nuna mana mun koma cikin aminci ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa alihi wa sallam.
Masha Allah, addu'a kenan aka ji ta rufewa daga bakin Malama Hannatu Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Lokacin da ake rufe taro da addu'a, akwai sadaka ta katon ɗin taliya daga wata bauya Allah. Allah ya saka da alkhairi, ya kai a cikin mizani na kyakkyawan ayyuka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah list ɗin 'yan daru a bada, malam sai ya cire na sauran malamansu.
Kaji? Posting ake yi. Zo kai posting.
Okay.
Kira Kasimun.
Dan kwashi abin da ka sa nan ciki.
A tura. An gama. Live ne a nace. A end din shi, a finish, an gama.
A ya kamata ka ɗan hira da cikin 'yan kwamiti.
A'a, ai gaba ɗaya lokacin sai a post.
Wa za ku bada a ɗan hira da ita kamin a saki? 'Yan kwamiti, ina shugaba, ina sakatare? Don Allah ya ɗan hira da ku kamin ya saki.
A akwai kwai kwai kwai.
A sai malam shi ɗan jarida sai da suka tambaye su ba. Sai yana ɗauka, kai kuma sai kana. A na ga ƙoƙarin za su bugu.
Mu dawo nan kwai. Mama, ki godiya kuma irin kamar mutum nawa an ka taimaka ma yau, kamar irin abin da zai ɗan motivating mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana farkon wannan taro kuma ya gwada mana ƙarshen shi lafiya. Alhamdulillah, a bana mun taimaka ma maraya 64 yayin da aka taimaka ma mabukata guda shidda. Muna godiya da Allah akan haka. Allah Ubangiji ya sa wata shekara mu ruɓa hakan ga insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shugaba ta kwamiti. To a ɗan gabatar da ɗan bayani haka na godiya da kuma
Shugaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana farkon wannan taro lafiya kuma ya nuna mana ƙarshen shi. Muna miƙa gagarumar godiyanmu ga manyan malamanmu waɗanda suka tallafa mana tun farkon al'amarin har lokacin da aka fara shirye-shiryen gabatar da wannan program. To muna miƙa godiyanmu gare su tun daga Dr. Rabi'u Shehu, har Ustaz Kabir, Malam Nasir, Malam Abdulkarim da sauransu gabaki ɗaya muna godiya akan ƙoƙarin da suka yi muna. Don ba don su ba wasu abubuwan ba za mu iya gabatar da su ba kasancewar mu mata. Sannan muna miƙa godiyanmu ga ɗalibanmu mata aure da suka ba mu gudunmawa tsawon shekarar gabaki ɗaya, wanda suna ma da wani asusu na musamman wanda duk wata suna sa contribution nasu tun daga naira 100, 200, 500, naira 1000 har ma abin da ya haka. To muna godiya gare su kuma muna miƙa ƙoƙon mu su ƙara ƙoƙari na yadda za a tallafi wayannan marayu.
Ba mu tare da shi, yana gida.
Sannan ina kira ga 'yan kwamiti tun daga ɓangaren mumu da ɓangaren boko da ɓangaren islamiyoyi, don Allah duk wanda adda halin sa abin da yake wanda ya kasawa to ya yi ƙoƙari don Allah ya ƙara bisa ga abin da ya yi, saboda kasancewar yanayi da ya kasance na al'amura suna ta ci gaba da tsada. Shi yasa koyaushe ya kamata a ce abin da muka ba marayu ya fi haka. Yanzu muna shekara 6 da fara al'amarin nan, amma ba wani abu wanda ya ci gaba irin haka dai. Musamman tufafin da muka ba su, ya kamata yau a ce muna ba su atamfa 10,000 ko sama da haka, ya kasance dai ba roba ba. To muna da wannan ƙudurin kuma muna roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ƙara faɗaɗa mana al'amarin kuma ya faɗaɗa zukatanmu. Duk wanda yaka jin yana iya ƙarawa bisa ga abin da yake bayarwa, don Allah ya ƙara. Ko kuma kana da wani ɗan uwa ko ɗiya ko maƙwabta ko abokan arziki, ka tallata masu wannan ƙungiya domin a samu dai abin ya ishi marayan nan. Wannan abin da muke ba marayu ba wani abu ba ne gaskiya in mun ka diba. Tiya ɗaya ce ta gero, tiya ɗaya ta shinkafa, sai tiya ɗaya ta dawa ko masara. To ya kamata a ce sun yi haka na aƙalla shi a ce an ba maraya tiya biyar biyar, aƙalla aƙalla ya zama a ce ya samu wanda zai ci ko kwana 3 misali ko sati guda. To amma abubuwan sun yi ƙasa, sun yi ƙasa. Muna roƙo ga Allah Madaukakin Sarki ya ƙara hore muna kuma ya ƙara buɗe zukatanmu ya ba mu ikon yi.
Kai wacce ma to wace ma za ka ɗauki sai ka karkace.
Akwai wasu bayan Allah da aka tunatar da ni, akwai wani OC aka ce mai ko wane ne? Wani nurse na FMC, sai aka sharu, yana ba mu yadudduka duk shekara, muna raba mu marayu waɗanda ba mu kawo su nan gaskiya, don ba lokacin taron ne suke ba mu ba. To marayun da muke kusa da su muna ba mu, yana ba mu, muna rarrabawa. Sannan akwai wata ita ma nurse ce, tana ba mu gwanjo, ta ba mu bara, bana ma ta ba mu lokacin sanyi, to doka an rarraba musu dai. Da kuma wata ita kuma ta taɓa ba da takalma. Tsohon mataimakin gwamna. M Anka ko? Muktar Anka, ƙwarai. To ita ma Allah dai ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Haka wannan Isa Tambuwal su ma suna taimaka mana duka shekara, bana dai har yanzu ba mu gane su ba. To Allah dai ya ba su ikon yi da sauran musulmi ga baki ɗaya. Don haka dai don Allah, Ramadanan nan da tahajjud ɗin da za a yi, a sa marayunmu cikin addu'a da kuma masu ba da gudunmawa. Ina bara, ina bara, Allah ya ƙarfafe mu gaba ɗaya.
Mu ƙara bisa ga abin da muka ya zama mun bayar da abin da ya kamata maraya ya ji daɗi a kan shi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya nuna mana cewa wata shekara an lullunka, insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.